Baiwa kai kake iko da kowa, rayuwa duka ta mauta, jama'a ba su san abin da ke ciki ba. Jama'a ta ƙasa, ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi, ko samari ko 'yan mata, rayuwar ba ta zo da nasara ba. Kuka zan dan marayu, an banni da su a jibge, ko sun mutu ko su rayu. Jama'a yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba. Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zulumi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya ba. Rayuwa mun ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu, kuma komai na gare mu. Duniya ba ta zama tabbata ba. Mu dawo hanya ta Allah, mu so juna da gaske, mu riƙe amanar 'yan uwanmu, mu tsabtace harka duka a nema, mu janye riya da zambo. Algus a cikin alaƙa ba zai kai mu ganin matabbata ba. Su kuɗi sun tara suna, kuma kullum za ka nema, har in an tashi nema, halali ce a bar su, haramun ko abin ƙi, idan ka matsa gun haramun.
Ina jin ka, ina jin ka, Alhaji Yusuf. Ah, Abu Alhaji Yusuf, da Allah ka bar wannan maganar. Ai ni ba zan fidda sigana ba sai azumi ya kai rabi. Na rantse da Allah, su ma sun san wanda suke rena suke buɗe a shaguna. Ni mutum ya taɓa min shago ma. Ƙwarai to sanda na nemi kuɗi na kana can ƙauye kana fasonka da kaushi kana karatu, kai ka tara min kuɗin? Billahi lazi ba a yi mutum ba. Ni ba zan saki sigana yanzu ba sai azumi ya kai rabi zan saki. Ehe. Ba na son ka turo min kamai ba, ka riƙe kuɗinka, ina da alhamdulillah. Amma ni cikin azumi zan saki sigata kuma in labta abin da na ga dama. In ka ga dama ka siya, in ka ga dama ko buris ko burabusko ko tuwon laushi. Dala, Ubangiji Allah sa ta yi ta tashi, ba abin da ya dame. Ha, ni China kasa karɓi kuɗin kowa. Duk wanda ya zo kasa karɓi kuɗin shi. Ai dalar muke so ta dinga hahawa. Mu gashi da mun jibga da su. Oh. Yawwa to, sai na fito. A, haba, azumin ya kawo kai ka ce in fidda siga? Ya shasha ne ni?
My dear, dama akwai maganar da nake so mu da kai. Na ce me zai sa su Nasir da Salim su ma su koma kasuwa, ka buɗe musu shago manya-manya su dinga making business a wajen. Kaga ba zai yiwu a ce da wannan shekarun nasu a ce ba fasa zuwa aiki ba. Ba wani sana'ar da suke sai dai su ci abinci su fita. Kaga kuma yanzu ya kamata a ce suna wani abun, saboda kaga kwana biyu fa aure za su yi.
To, kin yi magana. To, kun ji abin da Atinku ta faɗa, ta hango wani abun da ku ba ku hango ba. Amma me kuka gani?
Aba daɗi, muna da kai za a ce a wani buɗe mana shago? Wannan ai na ga wahala ce ko kuwa?
Gaba ɗaya kasuwan nan wahala ce. Ka je rana ta ƙare a kanka ta fito a kanka, ai ba zai yi ba. Haba.
Neman kuɗin ne wahala?
A'a. Ke ma kin sani da sassafe mutum ya tashi ya buɗe shago. Rana zafi ya ta dukan mutum duk ya koɗe, ka dawo kana ɗan zazzaɓi zazzaɓi.
To amma my dear, wannan ba shawara ba ne. Ka tambaye su sai su gaya maka, wataƙila idean da na kawo akwai wanda ban yi daidai ba. Ko shagon suna tunanin wani abu, no su faɗa maka da kansu ga abin da suke so su zuba a wannan shagon.
Ce mutanen da ke waje kana za ka iya taimakon su, amma na cikin gida kuma suna zaune sai dai kai musu.
A'a, duk abin da suke so fa shi nake so. Abu ɗaya da za mu yi, ina maƙocinmu, sai in tashe shi in haɗa da filin baya, sai a buge, sai a miki katon supermarket, sai ke ki dinga zuwa kawai.
Renin hankali ba.
Tunda ni ina so kenan.
A'a, na ga duk taimaka juna ne, ai ko wajen alwala hagu na da dama.
Na damuwa ne ba komai. Ku yi haƙuri kun ji.
Ba magana haƙuri ba ne. In abun ke ba za ki zauna ba, sai ki kira ɗan Ladi mai agwagi sai ya zauna.
Shi shagon nashi shi kuma sai ya rufe.
Ne a ciki banda karas da kuɗin cizo. Ah.
Daddy, that is why I love you, Daddy.
Haba do Allah. Haba. Ni ma da wani lokacin da ina goyon bayan haka. Gaskiya.
Shikenan.
Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zulumi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya.
Nawa ne kuɗin nan? 200 ne.
Ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu, kuma komai na gare mu, duniya ba ta zama tabbata ba. Mu dawo hanya ta Allah, mu so juna da gaske, mu riƙe amanar.
To ni dai gaskiya har kullum ba abin da zan ce maka illa iyaka ka ci gaba da haƙuri da kaka. Ka san gege irin na tsufa. Dole sai muna yi mata uzuri. Ni dai ka riga da ka san ina son ka.
Ba matsala. Shi sa ma saboda faɗan nata kika ga na ki ƙarasa ƙofar gidan. Sai na tsaya na tura yaro daga nan. So da bana son ma ta dinga miki faɗan nan. To amma babu matsala, tunda dai kina so na, ni bani da wani damuwa. Kawai abin da zan gaya miki, ki ci gaba da haƙuri da wannan faɗan nata. Ni bani da wani matsala. Ko da wani lokaci ma zan iya zuwa. Mu yi hirar mu in tafiya ta.
Na ji daɗi sosai.
Yawwa, ba matsala. Ba damuwa. Duk faɗan da za ta yi kuma kakki damu.
Au, au, me zan gani haka? Kai? Kaga ba na son gaisuwa ka. Na hana ka zuwa wurin nan. Kai wa wani irin mara zuciya ne? Ina da wanda zan bewa. Duk abin da kake faɗa mata ina ji a kunne na. Kuna yi a ƙofar gidana da na hana ka shine ka janyo ta bayan gida. Ka nemi ta huɗu ba tsiya.
Kaka.
Ba na son haƙurinka. Ke kuma kar ki sake min magana. Munafuka annamimiya, har kina wani bashi haƙuri, wani wai tsohuwa ce. Tsohuwa, ai ni na haifi ubanki duk tsufana.
To ni ina son sa haka.
To ba za ki aure shi ba sai dai ki mutu. Ina da wanda zan biwa kuma na riga na yi alkawari, mu kuma ba ma saba alkawari manya. To wai ma shin in tambaye ka, sana'ar me kake yi ne?
Ina da aiki.
Aikin me? Yanzu duk wani mai aiki, duk wani mai sana'a yana kasuwa. Ka kirawo ta za ka zo nan ka hure mata kunne ka lalata min jika. To bari in gaya maka, kar ka ƙara zuwa wajen nan, kai baka da zuciya.
Kaka.
Da ma dakon ka samu na singa, wallahi da fiye maka wannan yawon barbaɗar da kake jan budurwa gindin bishiya. Maciji ya faɗo maka ka yarɓa mata, ya sare ta ka cuce ni. Zance da rana, Allah gatse gatse, kowa ya tafi kasuwa, kai kana yawon zance. Kai ba ta tsiya ma kake mata, ba ka da kwasisi.
Kaka.
Ke, na ce ki rabu da ni ko? Ki rabu da ni, kana ji na? Wallahi ba na son haƙurinka, ni hukuma ce ta raba ni da kai.
Kaka tafi.
Wallahi sai na kai ka hukuma an maka ɗaurin huhun goro.
Ba laifi ne ba.
Kai laifi. Ina da wanda zan bewa, ina da wanda zan bewa ba kai ba.
Ni wallahi kaka shi nake so wallahi.
To sai dai ki mutu. Yi nan kai, ta nan ka bullo? Ta nan ka bullo kana mimi da baki zagi na za ka yi? Za ka tafi ko ba za ka tafi ba? Ba za ka tafi ba?
Kaka.
Ba za ka tafi ba? Tafi mana.
Kaka fa dan Allah. Wallahi Allah.
Shiga mu tafi.
Kai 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 kai, ka bi a hankali mana, ka zo kana baje mutane da gora.
Wa nake jin murya kamar ta Nabila ne?
Eh, Nabila ce, ka zo kana tafiya babu ɗan jagora, kana ta bula mutane da ƙura.
Au, au, lalle na ji murya. Ai dama an kaga wata ka ga zara. Ka ce Fa'iza ce.
Ita ce.
Ahan.
Kamata in za ka tafi ka riƙa tafiya da ɗan jagora, amma kana tafiya babu ɗan jagora ai sai ka shiga hakkin al'umma.
Tab, lalle. To haka na ga dama. Ba za ka fito ziyara ba, ko ba za ka je wani gun da aka ce ka je ba? To na je ne na karɓo saƙo. Yawwa, shi sa ban ga damar tafiya da ɗan jagora ba, ni kaɗai nake so na je.
To gaskiya wannan ba daidai ba ne. Ai wannan kana shiga hakkin mutane. Ya za kai ka ta tafiya ba ɗan jagora? Irin yanzu gashi mun yi kwalliya duk ka zo kana baje mu da ƙura.
Allah sarki. To da nake baje ku ba ku ya kamata ku matsa mun ba, tunda ni ba gani nake ba, ku kuma kuna gani. Ai da sai ku matsa mun, ku har gobe ku dai mata wai a ce yanzu maza su za su ringa ratse muku, ku ba ku iya ratse mana ba, musamman ma ni da nake bana ganin haba.
Ka daɗe baka yi ba, ka je kai duk abin da za ka yi.
To shi ke.
Ka ga ƙawata, mun zo muna ɓata lokaci akan wannan. Dan Allah mu tafi.
To ko za ki ga ɓata lokaci, yau kun yi a gidan rina.
Mu zo muna ɓata lokaci kansa har sai wannan telan ya zo ya rufe. Shine ai.
Ni kike cewa wai an tsaya ana ɓata lokaci ina bulale ku, ku ba za ku goce mun ba. To na bulale ku, na bulale ku, sai ku je ku gaya su bura mai unguwa.
Wai ku dawo da
Ba ni da unguwar, tunda abin haka ne. Kuma ba zan daina yawo ni kaɗai ba, ni kaɗai ɗin zan ci gaba da yawo na. In ya so ku je ku kai duk inda za ku je ku kai, ku ce wai na bulale ku, na bulale ku.
Rabbana taimaka wa marayu, Rabbana agaza wa marayu, Rabbana tallafa wa marayu, Rabbana.
Hajiya, sannu da zuwa. To alaki da godiya hajiya.
Ya taimakon jama'a.
Alhamdulillah.
To Allah ya taya maka.
Amin ya Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Wani ƙorafi na kawo na jikata.
To.
Take son ta fitine ni ta sa ni hawan jini. In na gaya mata magana ba ta ji. Har dukan yarinyar nan nake.
Subhanallah.
Ni na haifi ubanta, mareniya ce. Nayi taƙi.
To fa.
Ko unguwa na tafi in na ce kar ta fita to sai ta fice. Sai na dawo na yi jiranta.
Subhanallah.
Sannan in ga ta ɓullo. Har wani lokaci ma idan ta fita sai ta kwana 2 bata zo ba. In na ce ina ta tafi sai da ce wai wajen dangin babanta. Na ce to ai ni na haifi babanki. Wani dangin kika je da ban san su ba?
Subhanallah.
Gashi tana son ta sa ni hawan jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
To hajiya, ya maganar mahaifinta, mahaifinta yana nan?
Mahaifinta ya rasu. Jika ce a gare ni.
To ba wani babba ko ɗan uwan mahaifinta ko ɗan uwanki?
Ai yarinya ce ta riga ta zama fitinanniya. Kowa ya yi ya bari. To ni da na san na haifi ubanta ba yanda zan da ita. Ba zan yadda ita ba, shi isa na rungumi kaddara.
Shikenan, ba komai hajiya.
To.
Yanzu abin da za mu yi da ke in zai yiwu sai a zo mana da ita nan.
To. To yanzu ma in na tafi gida sai in taho da ita.
Hajiya, yanzu kuma magana ta gaskiya hajiya, akwai kyasa-kyasai da zan je in kai kotu.
To.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Kin san ko mu wannan zaman da kika ga mun yi a nan muna ƙarƙashin polis ne.
Haka ne.
Domin a unguwanni aka sassamu, maimakon kullum kyasa-kyasai suna yawa ga 'yan sanda. Mu kuma tunda muna cikin al'umma kusa da ku, duk ƙorafe-ƙorafen da aka wanda muke ganin za mu iya masalaha a kai a daidaita mukan yi. Wanda kuma kaga ya gagara sai mu je mu kai wa manyanmu, in muka kai musu su kuma abin da suka yi bincike, wanda ya kama a kai kotu a kai kotu, wanda ya kama kuma na masalaha ne su ma su yi masalaha. Kin ji dalilin zaman mu a nan kenan.
To Allah ya taimake ku.
Ba komai hajiya.
Allah ya ba ku ladan abu.
Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
To alhamdulillah, mu dama ba abin da muke da buƙata sai addu'a ku. Dan duk mutumin da ya rasa addu'a a rayuwa ya shiga matsala.
Sosai.
Domin addu'a ita ce makamin mumini.
Sosai.
Eh, ba komai.
Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya taya ka riƙo.
Amin, na gode sosai hajiya.
Allah ya shiga tsakaninka da maƙiya. Allah ya sa ka ga bayan su.
Amin. Amin, na gode hajiya.
Na gode, na gode, na gode.
Ba komai. Na gode.
Allah ya sa ka fi haka.
Ba komai hajiya.
Allah ya sa ka ga bayan maƙiyanka.
Amin ya Allah, na gode sosai.
Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya sa ka fi haka.
To kin gani ba abin da nake ƙauna a duniya irin addu'a.
Haka ne.
Domin ita ce makamin mumini.
Sosai sosai.
Duk wanda ya rasa addu'a ya shiga uku.
Haka ne.
Na gode sosai hajiya.
Ni ma na gode.
Ba damuwa.
A tashi lafiya.
To madalla, ku gaida gida.
A tashi lafiya. Na gode.
Masha Allah.
Allah ya sa ka fi haka. Inda ka taimaka mana Allah ya taimaka maka. Allah ya shiga lamarinka.
Kuka zan dan marayu, an banni da su a jibge, ko sun mutu ko su rayu. Jama'a yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba. Duk abin da ya zo a yanzu,
Yawwa, gurin da ya muka zo ko? To yawwa, na ji shiru ne. Amin wa alaikum
Sanda zuwa baba. Ga ruwa ka sha da lemu.
To. To, a madalla. To riƙe mun, to riƙe mun wannan. Riƙe mun wannan. Riƙe mun wannan. Yawwa. Ba a dai girgiza ba ko?
Ba a girgiza
ba. Dan kwanaki mun bori fun ya ɓace abun nan.
A'a, wannan ba a girgiza ba.
Yawwa. Ehe, to alhamdulillah. Eh, a ba a girgiza ba. A'a, kai Allah ya muku albarka. Hai, kuna taimako. Haba, haka fa abin arziki ko yaro. Wallahi ka zo guri kana neman alfarma kuma ai maka ita, har a kyautata maka. Abin da ba ka daɗe ma baka samu ba. Wallahi kaga ka same shi. Wallahi an samu sauƙi. Hai, kada na shanye shi duka. Aje mu gama abin da za mu yi yawa ya ɗauri ko? In ma bai ɗauri ba ka daɗa ɗaure shi ka ajiye shi a gurinka. Yawwa, ka ajiye su. Ina shi ɗayan da na baka shi, mu ji shi.
Ka sha wannan ba baba.
A to kuma ba yana daɗa ba wancan ba ruwa ba kenan? Yawwa shi ne wannan? To alhamdulillah. Yawwa kai.
Kar ka zubar.
To ai buɗewar ce sai an yi a sannu a hankali shi duk da baya boran amma zai jiƙe kahi kuma. Hai. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah saka da alheri, aje shi. Ba dai ta to suna gurin? Masha Allah. Hai. A a a. Yawa.
Sumayya.
Ya aka?
Wallahi lafiya ƙalau. Daman abin da ya sa na zaɓo mu zauna a nan mu tattauna shine tun ran da na ganki kin fara aiki a gidanmu, to ni fa na ji gaba ɗaya kin kwanta min, sai nake ganin yana da kyau da ni da ke mu samu fuskanta ta rayuwa. Ina fatan kin gane. Zaki daidai da irin ra'ayin macen da nake buƙata, shi yasa ke ga ma na ce mu keɓance a nan gurin. Ina fatan kin fahimta ko?
Ban fahimci me kake nufi ba.
Zan fahimtar da ke. Abin da nake nufi a nan shine kin ga ke kowa ya ganki ya san waye ya ce. Ni ma kuma haka, abin da nake so ba komai ba ne ba shine abin da dai kowane matashi yake buƙata a irin yanzu, to shikenan shi kawai nake buƙata a tare da ke.
Ban fahimce ka ba. Kai min dalla-dalla yadda zan gane.
To kawai so nake ki biye mun mai rayuwa da ke, irin rayuwar da ma'aurata suke yi, mu sheƙe ayanmu da ni da ke kawai shine duk abin da kike buƙata zan miki, kar ki damu ta ɓangaren nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin in yi mu'amala ta auratayya da kai? To ai ba wanda zan iya wannan mu'amalar da shi sai muharrami na, wato mijina kenan. Kaga ba ma zan iya tsaya in saurari wa'annan maganganun da kake ba. Hajiya ce ta aike ni kuma jira na take, don haka kaga tafiya ta.
Yarinya yarinya ce. Ai ni ban taɓa ɗana tarko an tsallake ba tun da kika faɗo tarko na.
Baba, me ya faru?
Allah ya taimake ka. An keta min haddina, aka ci mutuncina, aka ci zarafina. Na ji ina gani.
Baba, su waye suka haura ma gida?
A'a, ba hauren gida aka yi ba. Ni da su suka yi min. Yawwa, akwai wata Nabila a nan wajejenmu, ‘yar gidan Alhaji Dauda. Ina jin ai kana jin sunansa ko? To shi da ƙawarta Fa'iza suka tare ni suke gaggaya mun magana, wai ina tada ƙura, ina fita babu ɗan jagora. Eh, mene musu? Duk sanda suka tare ni sai sun mun ba daidai ba.
Baba.
Na'am.
Ka kwantar da hankalinka, babu komai. Tunda ka kawo kukanka nan, ka kawo kuka gidan mutuwa. Babu ka da damuwa. Insha Allahu ta'ala zan yi iya ƙoƙarina akan a ƙwatan maka haƙƙinka. Insha Allahu, kar ka damu, wannan ba komai ba ne. Ka san wani ya san darajar ɗan adam, wani bai sani ba. Kuma tarbiyya tana daga gida, gurin iyaye. To shi yasa za a gani al'umma sai ka rinka ganin da bambanci.
Dole ba yadda ka iya da mai tarbiyya da mara tarbiyya. An ce ma wannan bayi da tarbiyya, sai dai ka yi haƙuri. Kuma duk inda kai ka ce wai sai ka saita shi, ice ai tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Haka yake.
Ka yi haƙuri, baba.
Ai dama yasa aka ce da a hana ka hankali gara a hana ka gadon mahaifiyarka. Ai ka je ka nema.
Gaskiya ne.
To su gaba ɗaya ba su da hankali, yallaɓai.
Gaskiya ne.
Dan Allah a yi ƙoƙari.
Kar ka damu. Kar ka damu.
Dan wata za su iya bi na da duka.
Kar ka damu, ba komai.
To, na gode.
Insha Allah. Za mu iya ƙoƙarinmu.
To, na gode. Na gode.
Eh.
Na gode.
Eh.
Shi sa
Sakatariya! Zan sa sakatariya ka je ta ka ce in ji ni.
To.
Na ce ta baka 2,000.
Ah, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara rufa muku asiri.
Komai. Damu, kar ka
Haka ake so, ka zo an share maka kuka, aka haɗa mu har da lemo da ruwa, mun gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka da alheri.
Ba komai. Ba komai.
Ga marayu suna jin yunwa, rabbana taimakawa marayu. Lokacin da mijina rayu.
To, ranka ya daɗe.
To.
Ga ta nan na kawo ta. Yawo kusfa kusfa, ba inda ba ta shiga. Ko ina shiga take, har tafiya take ta kwana 2. Sannan ta dawo mun, in ne magana ta ce wa gidan dangin uban ta tafi, nace to ai ni na haifi ubanki. Su waye dangin da kika je ban san su ba.
Kai. Ta tafi har ta yi kwana da kwanaki.
Kwanaki 2, 3 ma.
Ba kya gidan iyayenki. Ba kya gidan goja, ba kya gidan ƙaura. Ke yanzu haka za a yi rayuwa kina ƴa mace? Gidan wani fa za a kai ki gobe. Ke yanzu za ki so a ce ƴarki ki haife ta ta fanɗare? To wallahi rayuwar ku takaitacciya ce mata. Kuma kada ku zama ku zo ku lalata rayuwarku akan abin da bai kai ya kawo ba. Akan shawarmar 700 ki je ki cuci budurcinki. Yanzu me wannan rayuwar? Me kike nema a wannan rayuwar? Wanda ya wuce mutunci. Namiji ma da sauƙi ma akan ƴa mace. Rayuwar ku takaitacciyar rayuwa. Me kike nema? Duk wanda kika san ba shawara arziki zai baki ba, ai ya kamata ma ki gane wanda zai miki maganar aure da wanda zai miki maganar banza. Ana ganewa ai. Ko kuwa baba?
Ana ganewa.
Amma me amfanin yanzu irin wannan rayuwar? Ki cuce kanki kuma ki cuci rayuwarki, ki bar wa danginki da ƴan uwanki abun faɗi. To ki ji tsoron Allah. Mutum ya ji tsoron Allah a duk inda yake. Wallahi ina mai baki shawara. Kuma kuma iyaye dole sai kun saka idanunku akan ƴaƴayenku. Musamman kuma wajen addu'a ku tana da tasiri. Iyaye addu'arsu tana da tasiri wajen ƴaƴayensu. Kar ku gajiya, kar ku tsaya ku yi ta wasu abubuwa wanda yake ko kuma ku riƙa la'anta ƴaƴan wasu.
Allah da za a ci gaba.
A kula da kyau. Haƙƙi ne Allah ya ɗora muku akan ku, dole ku kula da haƙƙin ƴaƴayenku.
Na gode.
Kuma kar a gajiya wajen yin addu'a.
Allah da ba za a gajiya.
Kuma ke ma in kina son ki ga daidai, kina so ƴarki ta bi ki ko ɗanki ya bi ki, to sai kin bi iyayenki. Wallahi ina gaya miki. Allah ya sauke.
Na gode.
Ba komai.
Allah ya rufe asiri.
Dama addu'a ku muke so.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya sa ka fi haka.
Amin amin.
Nawa za a bayar?
A'a, haba baba. Ai ba ma karɓar komai. Muna yi ne wannan danganin girman Allah muke yi.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa ku fi haka.
Kar ku damu.
Allah ya maka.
Kuma kar ku yi ƙasa a gwiwa wajen yi wa 'ya'yayenku addu'a. Addu'a iyaye tana da tasiri a gurin 'ya'yanku. Iyaye ba, addu'a ku tana da tasiri a wajen 'ya'yayenku.
Na gode. Na gode.
Ga wannan, sai ki shiga mota. A'a. To fa.
Haka take.
Na'am? Allah ya shirya.
Am.
To Allah ya sauke. To,
Na gani.
Hajiya, kina ji na? Ku riƙa yi mata turaren kajiji.
To.
Eh.
Na gode.
Da addu'a ka ai wasa.
Na gode.
Je ma matsala.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Ya iska.
A banda la'anta, banda tsinuwa, ƴaƴayenku, tsiniyarku, ai sai ki ƙara barna dawaki.
Mu je.
Irin abin da nake gaya miki ko? Wannan rayu wallahi ya ƴaƴa ne aka haife su da yawa. Da yawa, sai dai Allah ya sa mu dace.
Rayuwar yanzu sa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ban san ina 'ya'yanmu mata za su je ba.
Ki duba fa kullum akan yadda muke samina akan mata.
Abin ma ana magana kaman ba a faɗa. Ana magana ana kai. Sa wallahi wallahi wani lokacin kaina ɗaurewa yake idan na je gida ma na kwanta. Sai in ta tunani in ta juyi ma. In ce abubuwan nan da suke faruwa ta ina ne za a samu hanyar da za a toshe abubuwan nan. Kuma iya bakin ƙoƙari dai muna yi. Nan ma muna yi, can ma ana yi kai. Yanzu wani kes ma da aka kama sa, wallahi a indomi ƙwaya ɗaya sai a je a ɓata rayuwar yarinya.
To, kin san me ya janyo mana? Cin haramun. Ai, in dai za ka riƙa cin haram, kuma ka rinka ciyar da zuri'arka haramun, to sai ka haifi 'ya'yaye faskararru marasa ji, a yi ayi su ƙi ji, ka aike su su ƙi zuwa, su ɗauko wancan, su ƙwato wancan, su fitile ka, su fitina al'umma. Su wa mutane kashi da sassafe za ki ga kashi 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 a bakin kwata. Haka al'ummanmu muka zama. Kuma yau in ka fito ka ce faɗar gaskiya za ka yi, to shi kenan ka shiga uku, sai dai ka toshe kunnenka. In ba kai wasa ba ma sai an nemi taranka saboda za ka faɗi gaskiya. Mu kuma a shirye muke wajen faɗar gaskiya. Wallahi raina fansa akan faɗar gaskiya, raina fansa akan ƙwatar wa ɗan adam haƙƙinsa, raina fansa akan ban yadda a cutar da al'umma ba.
Gaskiya to sa. Ni abin ma ka gane? Idan fa da laifin iyaye maza, akwai laifin iyaye mata, saboda idan ka haifi ɗa, idan yaro ya yi abu ba za a iya ce mai wane Allah ya shirye ka ba. Sai ka ji ana cewa ɗa ɗan iska, tsinanne, ina yara ba za su ba zama ɗan iska ba, ka gaya mun.
To an tafi haba haba, ya ki hala ya ki haram, ba dole ka haifi ƴaƴaye ba, ka aike su su ki zuwa.
Rayuwa mun ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama ababu, kuma komai na gare mu, duniya ba ta zama tabbata ba. Mu dawo hanya ta Allah, mu so juna da gaske, mu riƙe amanar 'yan uwanmu.
Wa alaikum salam.
Kai ne mai sallama dama?
Alhaji barka da yamma.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sunana Lukman Hanza. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da al'amuran rayuwa na jama'a, musamman akan zamantakewar rayuwa. To, Alhaji akwai wani abu da ya faru cewar da bisa girmamawa ya sa na zo ma bayani.
To.
Akwai wata yarinya 'yan nan gidan, ko in ce 'yarka. Akwai wani bawan Allah malam makaho da yake tafiya suka tare shi suka ci masa mutunci. Ya zo ya same ni ya shaida mun wai yana tafiya yana tada ƙura baya tafiya da ɗan jagora. Shi kuma yi musu bayanin cewa a to maganar ɗan jagora tun da dai ba nisa zai yi ba yakan fita ya je har inda zai je idawo, in zai yi nisa ne ko barin gari yakan sa ɗan jagora. Ya ce bai ji daɗin abin da suka zo suka yi mai ba. Na ce to babu matsala, mu insha Allah za mu shiga mu iya ƙoƙari don a takawa abin burki gaba kar su ƙare masa.
Allah sa birkin ba zai tsinke ba.
Na?
Allah sa birkin ba zai tsinke ba.
Na?
Ya sunanka ma?
Lukman Hanza.
Lukman. To, kaga kuskuren da muke samu kenan a rayuwa. Mutum yana tafiya yana tada kura kamar doki. Sannan banda sakaci irin namu na Bahaushe, ina makaho zai tafi babu ɗan jagora? Sallan da sandansa ya je ya buge wani ko ya fasa wani danja ko ya zunguri wani. Haka nan ma akwai hakki. Dan sun mai nasiha sun ce dinga yawon ɗan jagora shikenan sai cibi ya zama ƙari. A'a, saurara. Wallahi ka tambayi kowa da iyayena ba a musu faɗa. Yarinyar da ma ba ta magana, ba ta fiye fason magana ba fa.
Alhaji na ji ta taka. Kuma kowane irin ɗan adam akwai irin tsarinsa. Akwai kuma irin tsari wanda shari'a ta zo da shi kuma da addini.
Allahu akbar.
Idan kana da tsarin ka ɗan adam to kuma akwai tsari na Ubangiji yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana yadda za mu tafiyar da al'amarinmu.
Allah sarki.
Ko ba gaskiya ba?
Ashe malami ne.
Na?
She malami ne ya zo ya man wa'azi.
A Alhaji, ba maganan malantaka ba ce.
Wallahi da na san da wannan shiri ta ka zo. In na bari ka keto gate ka shigo nan, Allah ya tsira.
Duk ɗawainiya da tufatuwa na wuyan uba. Gun kwanciya babu lafiya a duka sai uba. Ci da sha da kara haƙin uwa na gurin uba. Da tarairaya ga kyautayi duka sai uba, sai uba.
Babban gini ne majingina a wuri na yayaye uba.
Zuri'a da ta zaka duk tana a wuyan uba. Daga haihuwa ya zuwa cikar ka abu uba. Namiji a sashi a kasuwa babu ja'iba.